Suka yi ƙoƙari domin tabbatar da cewa su ɓata wannan zaɓe. Jami'an tsaron matsayayyu sun hana su ta ko'ina, sai aka koma daga fadar gwamnati ta jihar Zamfara, inda aka turo motoci guda 17 ƙarƙashin kulawar a CSO na gidan gwamnati tare da ADC na gwamna, Gwamna Dauda, tare da protocol ɗin shi, suka zo tare da wayannan motoci. Suna ana da jami'ai da suka zo tare da shi, wanda muna da yakinin cewa ba jami'an tsaro ba ne, amma dai amfani da motoci an yi sojan gona. Suka zo suna bugun mutane, suna har suka je saka jiki, suka sa tear gas a cikin mazaɓar inda ake collating na result, wanda daga ƙarshe yanzu haka mun san cewa da ADC na shi gwamna da shi a protocol officer an kama su, suna tsare a hukumar 'yan sanda, wanda kuma akwai bidiyo, akwai hotuna na waɗannan abubuwa. Akwai ɗan majalisar tarayya wanda na jam'iyyar PDP ne, ya hau saman motar jami'an tsaro yana cewa duk ɗan PDP in ya ga ɗan APC ya yanka shi, haɗe demonstration yana haka a yanka. Wanda wannan bidiyo yana nan a social media, yana circulating ko'ina. Amma dai alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, jam'iyya da APC ta rubuta wa jami'an tsaro na kira shi domin ya bayanin abin da yake nufi da a yanka. Haka zalika ita PDP, kamar yadda shi ciyaman nasu ya magana, ya ce wai sojoji sun harba mashi tear gas. Ka sai idan ƙarya ta mutum yawa, sai ma ya rasa me zai faɗa. Babu abin da ya haɗa soja da tear gas. Don haka ya kamata idan zafin raɗaɗin faɗuwar zaɓe na mazaɓa ɗaya ya sa shi ya ruɗe har ya kasa gane wa ya sa mashi tear gas, in ma tear gas ɗin ne. So ya ce sojoji ne, wanda babu abin da ya haɗa soja da tear gas. Da su binciki a inda aka samu wayannan makamai da aka ba wayannan mutane tare da uniform na camouflage da suka je wannan zaɓe. Kuma abin ban takaici, abin ban haushi da rashin sanin ciwon kai na wannan gwamnati ta PDP a jihar Zamfara shine wayannan askarawa wanda suka nuna jarumta da sadaukar da kai domin kare al'umma da dukkan wasu haɗarura da suke ciki a yankunansu, ana kashe wasunsu, waɗansu suna raunata, amma gwamnati ta kasa ta kai iyalansu asibiti ko ta ɗauki mataki ko kuma na tallafa masu. Shugabansu ma na jam'iyya na jiha ya yi ƙoƙari a saka jiki domin su ɓata sakamako a collation center, inda jami'an tsaro suka hana shi shiga. Kuma bidiyo yana nan viral, yana yawo a social media, kuma ina da yakinin cewa mafi yawanci kowa ya gani.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Domin yi maku bayanai kan abubuwan da suka shafi zaɓe da aka yi ranar 16 ga watan 8, ranar Asabar ɗin da ta gabata, na cika gurbi ɗan majalisa na Ƙauran Namoda ta Kudu, wanda wannan zaɓe, kamar yadda kuka sani, tun kafin fara shi mun samu bayanan sirri, wanda ya sa muka yi preempting tsare-tsaren jam'iyyar PDP tare da tsarin 'yan ta'addanta da kuma wasu domin su hana al'umma zaɓe, inda muka sanar da jami'an tsaro. So abun mamaki, sai muka ga taron manema labarai wanda jam'iyyar PDP ta yi domin Ƙoƙarin ɓoye kasawarta da kuma karɓar faɗuwa zaɓe da ta yi a wannan mazaɓa ta ɗan majalisa. So sun koma suna ƙoƙarin su gaya ma al'umma, musamman na jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya, suna yin ƙaryayyaki da kuma ƙoƙarin faɗin abin da ba shi ya faru ba a wayannan wurare. Sannan haka kuma suna son su yi amfani da dama su yi ma jami'an tsaron Najeriya ƙarya akan wannan zaɓe, wanda tare da jam'iyyar mu ta APC. Kamar yadda muka faɗa, jam'iyyar PDP a jihar Zamfara tun da farko ta yi so ta yi amfani da askarawa da 'yan sa kai nata da 'yan Civilian JTF da ta ɗauko, wanda mun faɗa sun ba su kaya uniform na camouflage suka sa domin su je su hana a yi zaɓe a dukkan wuraren da za a yi wannan zaɓe. Amma alhamdulillahi, kamar yadda jami'an tsaro na jihar Zamfara suka ɗauki mataki, sun hana wayannan 'yan PDP satar ƙuri'a, sun hana su kora mutane, su hana su zaɓe da dukkan sauran abubuwa. Sannan kuma jam'iyyar APC ta fahimci suna son su siyasantar da matsalar tsaro, inda suke son su sa jami'an tsaron Najeriya a ciki, wanda su musamman sojoji suna faɗi tashi a dukkan faɗin Najeriya, musamman a jihar Zamfara, na ganin sun kare dukiya da rayukan al'ummar wannan jiha. So wanda wannan rashin sanin ciwon kai ne, rashin muhimmanta ƙasa da kuma ƙoƙarin cin amanar al'umma da suka zaɓe su. Wanda idan sanin kowane ɗan Zamfara ne, sojojin Najeriya suna ƙoƙari wurin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma wani abu, ƙoƙarin PDP ta yi ƙarya, to sai ta fitar da kasawarta a fili, kuma na ƙoƙarin ta ƙi karɓar sakamakon da ya fito na zaɓe, wanda bayan dukkan rumfuna da sakamako ya nuna cewa an riga jam'iyyar APC ta kada su, domin al'umma sun rejecting ɗinsu. Kuma abin da muka tsammana daga gare su da suke wannan taron manema labarai, su fitar da hotuna ko bidiyo. Sannan kuma akwai wuraren da ake ƙorafi, ba ofis ake ƙorafi ba idan aka gudanar da zaɓe. Akwai hukumar zaɓe, muna tsammanin su rubuta mata petition su ce ga abin da aka yi, ko kuma su jira idan an kafa tribunal ta wannan zaɓe, je su kai ƙararsu da shaidunsu na abin da ya faru. So amma saboda shan kayi da ruɗewa da tunanin sun yi tsare-tsare na yin ta'addanci da hana mutane su jefa ƙuri'arsu, ya sa suka ruɗe, suka zo suna fitar da bayanai domin a yin bayanai ga magoya bayansu na wa'inda ba daidai ba. Haka zalika muna gani a cikin abin da shi wannan chairman nasu ke faɗi cewa al'ummar jihar Zamfara sun yi rejecting jam'iyyar APC. So amma abun ban takaici, abun ban haushi gare su, sai ga ya an je zaɓe, al'ummomi da suke cewa sun Yi rejecting APC, sai ga al'ummomi sun fito sun zaɓi jam'iyyar APC da gagarumin rinjaye a dukkan mazaɓun da aka jefa ƙuri'a, wanda wannan ya nuna cewa dama ƙarya ce suke ƙoƙarin su gaya wa mutanensu, kuma wannan abu ya tabbata. Amma ba za mu yi mamaki ba, saboda tun daga shugabansu sun iya lafta ƙarya babba haka zuwa ga al'umma. Sannan muna son mu gaya masu ita siyasa, musamman ta dimokuraɗiyya, ba farfaganda ba ne ita. Abinda ake yi ita siyasa, al'umma ne ke yin ta, kuma al'umma wayannan mazaɓu guda shida na Ƙaura ta Kudu sun yi magana tun jefa ƙuri'arsu, sun nuna ina suke, inda suka zaɓi jam'iyyar APC da ɗan takararta, wanda wannan ya nuna masu cewa al'umma sun gaji da irin mulkin da gwamnatin PDP ke yi a wannan jiha ta Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal, na rashin tausayi, na rashin jinƙai, na rashin kula da matsalar tsaro, na korar ma'aikata, na zaluntar malaman addini, na korar sauran al'umma, da kuma ko in kula ga dukkan abin da ya shafi al'umma. Sannan muna son PDP ta sani wannan abu da suka gani, insha Allah, da izinin Allah zai ci gaba da wanzuwa na kada su har zuwa zaɓe 2027 da izinin Allah. Kuma babu wani press conference da za su yi wanda zai canza wannan sakamako na zaɓe da aka yi a mazaɓar Ƙaura ta Kudu. Kuma kamar yadda al'umma suka sani, musamman 'yan jarida, duk waɗannan abubuwa da PDP ta yi a wannan zaɓe, dama mun sanar tun kafin a je zaɓe. Wannan alhamdulillahi, dukan 'yan jarida mafi yawanci kun taimaka wajen rubuta waɗannan labarai na kira da muka yi na jami'an tsaro, conventional security, na su ɗauki mataki, inda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya fitar da sanarwa cewa duk wani wanda baya cikin dokar zaɓe, idan ba conventional security ba ne, kada ya je, tun daga askarawa, Civilian JTF, wanda aka ɗauko 'yan Maiduguri da 'yan sa kai da duk saura. Amma wannan gwamnati, domin rashin ɗa'arta da rashin biyayya da dokokin ƙasa da bin umarni, sai da suka tura dukkan waɗannan jami'ai a kowace mazaɓa da ke akwai a wannan mazaɓa da aka yi, wanda wannan ya sa suka fito suna kuka, domin jami'an tsaron mu tsayayyu, tun daga 'yan sanda, civil defense, DSS, sojoji, Road safety da other sister security agencies, sun tsaya sun tsaye da ƙafafunsu, sun hana wayannan mutane su yi ta'asar da suka tsara su yi. Sannan har yanzu muna kira ga jami'an tsaro da su binciki a inda aka samu wayannan makamai da aka ba wayannan mutane tare da uniform na camouflage da suka je wannan zaɓe. Kuma abin ban takaici, abin ban haushi da rashin sanin ciwon kai na wannan gwamnati ta PDP a jihar Zamfara shine wayannan askarawa wanda suka nuna jarumta da sadaukar da kai domin kare al'umma da dukkan wasu haɗarurruka da suke ciki a yankunansu, ana kashe wasunsu, waɗansu suna raunata, amma gwamnati ta kasa ta kai iyalansu asibiti ko ta ɗauki mataki ko kuma na tallafa masu. Wanda abun ban haushi, mafi yawancin askarawa da aka kashe, iyalansu suna nan cikin tagayyara da tashin hankali, wanda abun ƙasƙanci, mutumin da ka ba ya je ya faɗa da jami'ai na 'yan ta'adda Take cewa kana ba shi ₦30,000 a matsayin allowances, wanda ko abincin da zai ci ga yini ba za su ishe shi ba. Amma sai ga gwamnati ta buge da rashin sanin ciwon kai, domin rashin sanin zafin su waɗannan mutane, ta ɗauke su ta tura su a rumfunonin zaɓe domin a yi amfani da su a yi magudin zaɓe ko kuma a raunata al'umma, wanda alhamdulillahi su ma askarawa a wasu wurare sun nuna sun san abin da suke, inda suka jaye suka koma gefe suna kallon al'umma. Haka zalika ita PDP, kamar yadda shi ciyaman nasu ya magana, ya ce wai sojoji sun halba mashi tear gas. Ka san idan ƙarya ta mutum yawa, sai ma ya rasa me zai faɗa. Babu abin da ya haɗa soja da tear gas. Don haka ya kamata idan zafin raɗaɗin faɗuwar zaɓe na mazaɓa ɗaya ya sa shi ya ruɗe har ya kasa gane wa ya sa mashi tear gas, in ma tear gas ɗin ne. So ya ce sojoji ne, wanda babu abin da ya haɗa soja da tear gas. Haka zalika a yan uwana yan jarida, mafi yawancin ku da kuke a wannan wuri, muna tare da ku a mazaɓar Kasuwar Daji, a rumfa mai namba a 013 da kuma rumfa mai namba 002, lokacin da wasu shugabannin ƙananan hukumomi 'yan PDP suka jagoranto 'yan ta'adda a wannan wuri, suka zo suka fasa akwatin zaɓe, suka yaga dukkan fefofin zaɓe, sannan suka sace BVAS, wannan mashin ne wanda hukumar zaɓe ta kawo domin a yi zaɓe, domin sun tabbatar da cewa za su faɗi. Kuma muna da bidiyo da ke akwai tare da hotuna na dukkan wayannan mutane da abubuwan da suka yi. Haka zalika kuma bayan wayannan shugabannin ƙananan hukumomi da PDP ta turo, shugabansu ma na jam'iyya na jiha ya yi ƙoƙari a saka jiki domin su ɓata sakamako a collation center, inda jami'an tsaro suka hana shi shiga. Kuma bidiyo yana nan viral, yana yawo a social media, kuma ina da yaƙinin cewa mafi yawanci kowa ya gani. Haka zalika shi ma shugaban ya sake wucewa da ya baro Saka Jiki, ya je wata rumfa ƙarƙashin Kasuwar Daji inda ake ce Tukasu, inda ya je ya sa matasan da suke tare da shi suka bubbugi jami'an tsaro, suka bugi jami'an hukumar zaɓe, suka bugi ma'aikatan zaɓe, suka bugi agent, suka faffasa akwatin da aka yi zaɓe a wurin. Kuma amma alhamdulillah jami'an tsaro da su malaman zaɓen, Allah ya sa sun dawo kuma suka zo da akwatai a farfashe. Wanda duk wannan evidence akwai shi da jami'an tsaro. Kuma kamar yadda kuka sani, ana kamfen tun kafin ranar zaɓe. Akwai ɗan majalisar tarayya wanda na jam'iyyar PDP ne, ya hau saman motar jami'an tsaro yana cewa duk ɗan PDP in ya ga ɗan APC ya yanka shi, haɗe demonstration yana haka a yanka. Wanda wannan bidiyo yana nan a social media, yana circulating ko'ina. Amma dai alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, jam'iyya da APC ta rubuta wa jami'an tsaro na a kira shi domin ya bayanin abin da yake nufi da a yanka. Kuma wannan abu ya faru a cikin gulbin Zorori na hanyar zuwa garin Ɗan Isa. Haka zalika duk da suka yi ƙoƙari domin tabbatar da cewa su ɓata wannan zaɓe, jami'an tsaron matsayayyu sun hana su ta ko'ina. Sai aka koma daga fadar gwamnati ta jihar Zamfara, inda aka turo motoci guda 17 ƙarƙashin kulawar a CSO na gidan gwamnati tare da ADC na gwamna, Gwamna Dauda, tare da protocol ɗin shi, suka zo tare da wayannan motoci suna ana da jami'ai da suka zo tare da shi, wanda muna da yakinin cewa ba jami'an tsaro ba ne, amma dai amfani da motoci an yi sojan gona, suka zo suna bugun mutane, suna har suka je saka jiki, suka sa tear gas a cikin mazaɓar inda ake collating na result, wanda daga ƙarshe yanzu haka mun san cewa da ADC na shi gwamna da shi a protocol officer an kama su, suna tsare a hukumar 'yan sanda, wanda kuma akwai bidiyo, akwai hotuna na waɗannan abubuwa. So abun ban takaici, abun ban mamaki, abun ban haushi, irin wanda ake kira shugaba na jam'iyya ya fito hili ya yi ƙarya, amma ba za mu ga laifin shi ba saboda ƙarancin shekarun shi, sannan kuma da irin yadda mai gidan nasu yake nuna masu idan ai ƙarya ita ke biya. To abin da muke so su sani, al'ummar jihar Zamfara al'umma ce mai tarbiyya, al'umma ce mai ilimi wadda ta fito daga cikin daular Usmaniya, tana da wayewa ta ɓangaren addini, tana da wayewa ta ɓangaren ilimin zamani. Yadda suke ɗauka al'umma cewa ba su abin da suke ba, al'umma sun san abin da suke. So su duk wata ƙarya da za su fito su faɗa, al'umma sun san abin da suke yi kuma sun san inda ake. Da wannan muna jinjina da yabo ga zakwararrun jami'an tsaronmu na Najeriya wanda ke aiki a wannan jiha, wanda suka je aikin zaɓe, na jajircewarsu da tabbatar da cewa ba su yadda an ɓata wannan zaɓe da hukumar zaɓe ta shirya bisa tsari don lumana da zaman lafiya. Sannan muna kira gare su da su ci gaba da wannan aiki duk lokacin da zaɓe ya taso, ko muna so domin a samu credible election wanda kowa zai da shi. Wannan aiki da jami'an tsaro suka yi ya ƙara gina yadda da aminci ga al'ummar wannan jiha cewa jami'an tsaro suna aiki ne ba sani ba sabo, kuma ba ruwansu da jam'iyya, suna yin aiki ne domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Sannan jam'iyyar APC muna ba da tabbaci cewa za ta ci gaba da zama mai da'a da biyayya ga dukkan dokokin ƙasa, sannan da tabbatar da cewa duk abin da ya shafi dimokuraɗiyya, values nata, za mu riƙe shi domin tabbatar da cewa jiharmu da ƙasarmu da al'ummominmu sun ci gaba. Da wannan muke kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara da kowa ya kwantar da hankalinsa, kuma wannan zaɓe da za a koma na cika gurbi, za mu koma kuma za mu karɓi kujerarmu da izinin Allah, domin kamar yadda aka sani, jam'iyyar APC ta jam'iyyar al'ummar jihar Zamfara, kuma sun fara gani a zaɓen mazaɓa shida.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.